A yau ne 28 ga watan Julai ake ci gaba da sauraron shari'ar a Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Yau ma kamar kullum an zo da shehin malamin a cikin shiga irin ta malamai, iya ɗauke da farin rawani da farar riga da baƙa daga ciki da kuma riga milik kala da aiki na brown, shiga dai irin ta malamai kamar yadda isa ba. Bayan shigowa kotu ne lauyoyin gwamnati suka gabatar da kansu, a inda Sani mai jagorantar lauyoyin gwamnati ya gabatar da 'yan uwansa wanda suke a tafi da shari'ar tare. A inda alƙali ya waiwayi lauyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar wato Dalhatu Muhammad, amma kuma ba a ga halartarsa kotun ba. To daga nan ne alƙali Sarki Yola ya waiwaya wajen Abdul Jabbar tare da masa tambaya cewa ko ya san dalilin rashin zuwan lauyan nasa kotu, inda Abdul Jabbar yake ba shi amsa da cewa eh, hakan baya rasa nasaba da cewa lauyan nasa ya tura da takarda wajen alƙalin alƙalai na Kano baki ɗaya domin a canjawa wannan shari'ar, a canja musu kotu. Wannan shine isa lauyan nasa bai zo ba, in ji Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Daga nan ne Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya nemi a alƙali da a canja masa kotun da ake masa wannan shari'ar, ganin cewa wannan shari'ar a wannan kotun tana tafiya ne a bisa rashin adalci. Nan ne kuma alƙali ya sake tambayarsa cewa ko yana da hujjar faɗar haka. Sheikh Abdul Jabbar yana ba shi amsa yana cewa eh, ai yana son a kai shi kotu ne wacce ba ta da alaƙa da ɓangarorin shari'ar. Kuma Sheikh Abdul Jabbar ya sake zargin lauyoyinsa na baya da neman haukatar da shi da suka hana yi wa alƙali magana. A nan ne kuma lauyan gwamnati yake cewa yanzu ba za su mai wa da malam martani ba saboda lauyan shi bai zo ba. Saboda haka idan lauyansa ya zo shine za su mai da martani. A bayan haka ne alƙali ya sake umartar lauyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar wato Dalhatu Shehu Usman da ya halarci kotun domin ci gaba da kare wanda yake karewa, sakamakon wannan shari'a ba za ta tafi a haka babu lauya ba. Idan ko har bai zo ba, to Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara zai canja lauya ne kafin.